Sauraron mu a faɗin duniya kamar yadda kuke biye da mu a koda yaushe. A yau ma alhamdulillah ga ni ga Ramadan Garba Ramadan a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, Al'ummar mu TV. Kamar yadda kuka saba kuke bibiye da mu, wato Ramadan, barkanka da zuwa cikin gidan wannan TV namu mai albarka.
Barka dai musu.
To a Ramadan, kamar yadda aka saba kuma mutane suka saba, ko wani bawan Allah wanda ya turo maka da sako, wato daga ƙasar Cote d'Ivoire, wato bawan Allah nan mai suna Muhammad Muhammad daga ƙasar Cote d'Ivoire ya turo wa Ramadan Garba Ramadan kuɗi ₦30,000, ya ce a ba Ramadan wannan kuɗi ₦30,000, wato saboda ya ce da duk da haka ka haɗa da haƙuri. Ya ce kuma babban lafazinsa ya ce a gaya Ramadan Garba Ramadan ka daina gaggawa cewa za ka yi wasa, ka ƙara yin haƙuri, hannunka ya ƙara yin sauƙi, sannan ka fito ka yi wannan wasa. Ramadan, me za ka cewa wato Muhammad daga ƙasar Cote d'Ivoire wanda ya ce a baka wannan kuɗi naira dubu talatin?
To Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu nan zan ce mai ina yi mai Malam Muhammad Cote d'Ivoire. Ina yi fatan alkhairi kyan to inda yake taimaka mana, to shi ma Ubangiji Allah Ubangiji ya taimake shi, Allah ya rufa mai asiri duniya wa lahira. Kuma muna ganin sako ana tura muku ku yan jarida, kuna ba mu mu yan wasa. To gaskiya muna jin daɗi sosai. Mun gode, na gode, na gode. Allah Ubangiji ya saka alkhairi. Allah ya ƙara buɗe.
To, a masu kallon mu kun ji, ko in ce Malam Muhammad Cote d'Ivoire, ka ji saƙonka wato ya isa hannun Ramadan Garba Ramadan, wanda ka ce a bashi wannan kuɗi ₦30,000, kuma ya ce ya gode da wannan ₦30,000 da ka bashi. Ramadan, kuma game da gargaɗi da ya ɗan yi yake cewa ka ƙara haƙuri, wato hannunka ya zamanto cewa ka ji daɗin hannunka sosai sannan ka koma wasa. Ko Ramadan me zai ce da wannan?
To, Musbahu, ka san kowane bawa a rayuwa dole sai Allah Ubangiji ya jarabce shi. Kowa duk sana'ar da kake a rayuwa dole akwai jarabawa da Ubangiji zai ma zai ce bara in jarabci bawa na in ga zai jure ko bai jure. To Allah ya jarabce ni da ciwon hannu, to kuma ina ta haƙuri. Wannan ciwon hannun na san insha Allah ƙarshe gaba zai zama mu alkhairi. Ka san in dai aka yi haƙuri za a cimma iyaka. To muna nan muna ta yi haƙuri. Allah da ya ɗora mun shi zai cire mu wannan ciwo.
Ramadan, akwai wani abu mamaki wanda ya ba ɗan kallo yana ta cewa yana jira ya ga Ramadan Garba Ramadan, wato kamar da kai magana a baya kace bayan sallan Allah da zaka fito ka dan jarraba wasa, ka jarraba wasa. An ga Ramadan ya zo ya gwajin hannu, an ce an haɗa Ramadan da wani yaro ɗan solo. Wato bari da mu dan kunna masu kallo nan dan ban su gani, wanda masu kallo yanzu Allah da ku saurari wannan, ku kallo wannan wasa wanda Ramadan ya zo gwajin hannunsa zai buga wannan wasa da shi da wannan yaro dan solo, amma ga inda wasan ya kaya kamar yadda kuke kallo. Ramadan, mutane sun zura ido su ga cewa Ramadan, sai aka ce wani dan solo ne wanda ya matsa wa Ramadan, wanda aka ce shi rawar solo yake, amma ya ga cewa ba wanda zai zo ya damba da shi wanda yana so ya shi ma sunansa ya sama in ba Ramadan Garba ba. To amma Ramadan, an ga wai dan solon nan ya zo, ka shiga fili a baya za a ga kana ta training, kana dukan abu, kana waye, amma Ramadan Garba idan ya shiga cikin fili sai a ga ya kasa daga hannu. Wai me yake faruwa ne?
To Musbahu, ka san kana taka Allah na shi ko ba haka ba ne? Ni dai wannan abu ni dai ba zan ce dan adam ne ba, na san daga Ubangiji ne wannan ciwo. Na san babu wanda ya sai ba abin da Allah ya yi. Kuma magana da ke cewa so idan na shiga cikin fili har na tashi, ka san zare ma yana ƙara hannu nauyi.
Nauyi.
Da ciko da wadi yana ƙara hannu nauyi. A lokacin hannuna ne ya nauyi. Ƙashina bai gama haɗewa ba, Allahu a'lam, ni dai ban san me ke faruwa. Ni na tafi zan kai duka haƙarƙari, na ji hannuna zai motsa sai na fasa.
To wai da gaske ne Ramadan a bayan fili yana iya dukan abu haka, ko ya abin yake?
Eh, a bayan fili ina training sosai, in ɗaura kara.
Kana iya naushin abu kuma a baya?
Ina ɗaura kara in je sai in je in samu abu in ta naushin sama, in ta naushin sama na ƙasa.
Ka naushi sama, ka naushi ƙasa.
Hannuna ba abin da yake ma, amma kuma yana shiga filin wasa hannuna ke tashi.
Hannun sai tashi.
To ni na rasa gane wannan wace matsala ce.
To amma kuma akwai wasu suna ce akwai ayat tambaya, wasu suna ce anya ba wani dan surkulle ba ne ba, shi dai Ramadan bai sani ba.
To kuma dai surkulle ne, mu dai mun bawa Ubangiji. Ka san kafin Allah ya saukar da cuta ya saukar da magani.
Haka ne.
To muna nan mun bawa Allah. Allah ya share mu kuma kare wannan abun jinkiri ne. Dama ka san kowane bawa dole ka da jarabawa shi.
Haka ne.
To Allah ya ce bara in jarabci Ramadan Garba in ga zai jure ko ne. To ga muna nan muna ta haƙuri. A wasu ma ba za ka manta ba, ya ciwon hannun nan. Ya dawo kuma ya ci gaba da wasa.
Haka ne.
Adamu Bahagon Dage ya yi ciwon hannun nan, ya dawo ya ci gaba da wasa. Autan yan biyar ya yi ciwon hannun nan, ya dawo ya ci gaba da wasa. Ni kuma Ramadan Garba a ce wajen da ya ci gaba da wasa. Sai dai Allah bai nufa ba, amma in dai Allah ya yarda za mu dawo mu ci gaba da wasa.
Gaskiya ne. To wai Ramadan, wannan dan solan da za ku taka lamba da shi, yaya ka shiga wannan wasan da san ranka? Kana tunanin za ka iya buge dan solan nan, ko kana tunanin dama ba za ka iya buge shi?
Ya musu Babu wannan yaron kwago na ɗaure bai buge shi zai. Yaro in ka kalli ko girma da ƙarfi na fi shi. Wayan dambe na fi shi. Lissafin dambe an fi shi. Komai da ka sani na dambe na fi
To amma kuma abin mamaki, wai sai aka ce daga taka damban sai aka ga an zo an shigo da yawa, an zo an ƙwace Ramadan a hannun dan solo.
Eh, to gaskiya ina da yara matasa masu yin biyayya. Ko ba ka ba ne?
Haka ne.
Su kuma yaran nan dan kaga jino na hako kaya a ranar. Saboda akan kan in yi wasan dambe. To ni kuma ina so in ɗan jarraba hannu a lokacin.
Ka ga yaya yake.
Ga yaya yake. A gani hannu ya bin matsala sai in samu wani mataki kuma zan ƙara ɗauka gaba. In hannu da a ce hannu ya bani matsala ba, fa ya lara hamdu da haidai mu gode Allah. To amma har yanzu ma muna cikin godiya Ubangiji, babu da mu ci ko dai musu mu ci gaba da yi mu addu'a Allah ya bani lafiya.
To masu kallon mu dai, kamar yadda kuka ji a baya dai, Ramadan yana faɗa cewa dai komai lamari ne na Ubangiji. To dama ya ce ya tarkata ya bawa Allah lamarin shi. Saboda haka ku ci gaba da yi mishi addu'a masoyinsa, kamar yadda yake kuma yana sa ran da ikon Allah dai zai dawo wasa. Da Ramadan, me fatan ka na ƙarshe da kai da masoya gabaki ɗaya?
To ina yi wa masoya na na faɗin duniya, yara da manya, maza da mata, na gida da na waje, ina musu fatan alkhairi gaba ki ɗaya masu bibiyar kallon wasan mu. Kuma kudu da arewa da gurin maɗa ko ina ban cire kowa wani. Don ni kudu da gurin maɗa kowa nawa ne, har da arewatawa gidana ne. To duk ina musu fatan alkhairi da kyawun zato. Kuma mai gida Sarki Yan Isa, abin da ya mana ba abin da za mu ce mai gaskiya. Shi kowa nashi ne. Gurin maɗa nashi ne, arewa nashi ne, kudawa nashi ne.
Haka ne.
Dan yau ya mana abin alkhairi sosai. Ba abin da za mu ce.
Eh, gaskiya ne. Musamman yau akwai wanda taro, muhimmin taro wanda za mu ce muku mun tura wakilanmu wanda suka je gurin wannan taro, kuma insha Allah rabi shi ma wannan taro yana ɗaya daga cikin wanda za mu ɗan haska muku a cikin wannan gida. Kamar kuka ga wannan dambe, shi ma za ku gan shi. Wannan taro ya ɗan ba da mamaki sosai, wato na Ɗan Isa, Sarki Ɗan Isa Foundation, wanda aka gabatar da shi a yau a jihar Kano. Sannan kuma masu kallon mu, akwai wasanni wanda za a gabatar na ci wannan foundation a wannan jihar Kano. Kamar yadda muke ƙara gaya muku, kar ku bari a baku labari, ku ci gaba da biyo mu, za ku kalli wannan wasanni tun daga farko har ƙarshe inda aka shirya za a yi shi a nan jihar Kano. A kada ku manta kuna tare da ni naku Musbahu Kano YouTube. Kamar yadda shi ma na tare kuke dan ganin sa haka muka sa muku, kar ku manta cewa muna sai da maganin sanyi, maganin basir, da ulcer, kuma sannan akwai shaddodi, akwai takalma.
Maganin sanyi, muna sai da maganin basir da ulcer, Muna sai da takalma.
Yawwa, da atamfofi da lesika.
Da leshika.
Kai, alhamdulillah dai Kano ko me ka zo, in ka zo nan gurin Musbahu Kano, Musbahu Kano mai komai da akwai. Kai ko mata kake so, idan ka zo jihar Kano da ikon Allah ka nemi Musbahu Kano. Amma fa idan kana son budurwa ko bazawara, in Allah so da ka zo ka same ni, amma fa da sharadi ba za in dai mutum mun san aura zai, da ikon Allah za mu yi masa hanya inda zai auri mace mai hankali, mai ilimi. Kuma kai ma sai mun yi bincike akan ka kafin ma mu haɗa ka da ita. Idan kana so, in Allah da kai mana waya za mu baka. In mai haihuwa ɗaya kake so, in Allah da za mu haɗa ka da ita. In ma mai haihuwa 10 kake so, za mu haɗa ka da ita da ikon Allah. Ni da dai naka Musbahu Kano YouTube, kamar yadda kuka sani nake ƙara gaya muku, ku ci gaba da biyo ni.
Ina miƙa saƙona ga Alhaji Ali Mai Zinari, ina fata alkhairi, ina gaida shi sosai.
Gaskiya ne.
Fata alkhairi.
Eh, yawa, in Allah ya so da sunana komai da akwai. Yawa, in mata kake so za mu baka, ko me kake so in dai ka kira ni, in Allah da in dai aka kai ko a yi da faɗin da in Allah da zaka samu. Inda muku fatan alkhairi, ni ne naku Musbahu Kano YouTube, insha Allah.
Jariri kake son goyon musu?
Eh, jariri ma in Allah da in dai za a yi maka hoto a ɗauke shi a hoto zaka samu a gurin Musbahu Kano, ba wai a sai da jaririn ba.
Cike da farin ciki sosai, kusan ban taɓa farin ciki ba tunda na fara harkar supporting irin wannan lokaci da na samu kaina, saboda mutane sun tare ni, Sun mun mubaya'a, wasu sun ɗauki kuɗinsu sun ba da, wasu sun yi mun kyaututtuka daban wanda inda na zauna shekara da shekaru ina jin ko hankacin babu wani taɓa ɗauka ya bani. To wannan ya sa ni daɗi sosai, kuma na ga lalle aiki ya kama mu, kuma Allah da za mu kama shi. A bayan wannan kuma, abin da nake so in ce shine, mu foundation ɗin da muka buɗe tun farko, mun riga mun gaya masu masu faɗa da mu, dan mu ba mu faɗa da su, cewa ba mu buɗe don mu zagi wani ba, ko mu ci mutuncin wani, ko mu hana wani yin abin da yake so ya yi. Mun buɗe foundation ne don mu sha ma bamban da su. Idan mun sha bamban da su shine za mu taimaka wa kanmu mu membobi, za mu taimaka wa 'yan dambe. Idan mai gidan dambe na da wani gudunmawa ko mawaƙin dambe ko ɗan jaridan gidan dambe wanda za mu iya bashi, za mu haɗa za mu bashi. Wannan shine ainihin inda muka sa gaba. Sannan ba za mu yadda wani daga cikinmu ba ya je ya ci mutuncin wani ko mu aika shi. Wannan ba cikin tsarin foundation yake ba. Sannan at the same time, a daidai wannan lokacin, ba za kuma mu yadda wani daga wani wuri ya zo ba, ko daga Zamfara ko ma daga ina ne, ya ce zai taɓa mana memban mu ɗaya. Wallahi ba za mu haƙura ba. Mu ba ma tonon faɗa, ba ma yafiya. Sannan ina kira a ga mutane, kowa ya sani, duk wanda aka ce wai mun yi tawaye ko mun ce ba ma son wani, don Allah a tambaye shi me muka yi tukunna kafin kai mana hukunci. Tunda ko ba mu komi ba, ba za mu yadda wani ɗan gajere haka ba baƙi ya ce shi ne zai zo ya hana mu mu ciyar da 'yan uwanmu gaba. Wannan ba za mu yadda ba. Sannan duk wanda ke wannan wuri ɗin ya san ɗauki baɗi da aka yi kafin ya ƙaraso nan, kuma zai ci gaba da fuskantar ƙalubale daga waɗancan mutanen. Idan ka ga abun ya maka yawa, ba za ka iya ba, za ka iya tafiya, ba abin da yake dole sai ka yi. Kamar dai ni da wasu da ke da tabbaci a kansu, ba wai kai ciyaman ko vice chairman na wani gida ba, wallahi duk abin da za ka ba su bar nan ba. So wani kuma ba zai iya daurewa ba. In kaga ba za ka iya daurewa ba, kada zama na mu ne muka saka a matsala. Za ka iya saukar da kanka, za ka tafi da ka zauna kai baka mana amfani ba, kai baka masa amfani ba. To da Allah, in dai ka san zuciyanka guda biyu ne, to wallahi mu mun yafe ka. Ba ko mun ce wai kar ka je can ba ne ka zo nan, a'a, su ne ba sa so ka zo nan ka je can. Amma mun za ka shiga dandalin dukkan Najeriya gaba ɗaya, in za ka yi bi dokokin foundation za mu karɓe ka. Ba mu da matsala in kana gidan wane, ba mu da matsala in kana wancan group ɗin wance, mu wannan ba damuwan mu ba ne. Amma su wasu ne suke cewa suna ba da zaɓi cewa ko ka zauna nan ko ka zauna can. To idan ka ga kai memban mu da ke nan tare da mu abin na baka wahala, to da Allah da Annabi foundation ya sauwaƙe maka, saboda foundation ba na rago ba ne. Bayan haka, ita foundation ɗin tana da ƙa'idoji guda biyu zuwa uku wanda su ne dole sai ka cika su ko ma ya kake so ka tafi da mu. Na farko shine dole sai ka yadda da za ka biya ₦2,000 kuɗin wata, wanda shi ne zai taru da za a zo a haɗa ko a kashe ma mu memba, ko mu kashe ma 'yan dambe, ko mu kashe ma wasu da ke da alaƙa da dambe. Ya danganta da abin da mutanen gida suke da'i da kuɗinsu, saboda kuɗi ba na mutum ɗaya ba ne. Duk lokacin da ka tashi gudanar da taro, za a duba wannan kuɗin da ake tarawa, to me za a yi da shi? So ya zama ka dole za ka biya wannan, ɗaya kenan. Na biyu, ba za ka fita ka ci mutuncin wani ba ko wasu da sunan foundation. In dai ka je kai zagin ka, to ka san ka za ka da kanka, mu ba mu aike ka ba. Sai abu na uku shine dole za ka yi biyayya ma dokokin gida saboda a samu zaman lafiya. Wannan dokoki shine ba faɗa da ɗan uwanka, ba gulma, ba wani abin da zai ɓata mana lokaci wanda bai wuce mu taimaki junanmu ba. So in dai za ka iya kare wannan, to za ka yi tafiya da mu. Sannan ina so in miƙa saƙon godiya ga ƙungiyar ND Bakori. Na farko, na ba da kaina su saka na dandalin su, duk da dai su ba su neman ba, amma ni na kai kaina. Sannan su ma ina musu godiya dangane da wasu mabi da suka ce za su kawo su shiga cikin tafiyar mu, to muna maraba da su, su zo mu gaya musu dokokin mu. Idan shi da za mu saka su, za mu tafi da su. Allah Ubangiji taimake mu baki ɗaya.